Ina take a Qur'ani? Babu. Ina take hadisi? Babu. Ina take, ina take, ina take? Sai naga ana mun kame kame, ba a kawo gundarin hujja ba, duk kame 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 kame. Sai kuma na ƙi. Sai ka ce min wannan maki manzo Allah ne. Kenan yanzu duk kai condemning din sallata, duk kai condemning din azumi na, duk kai condemning duk waɗannan a baki ga baki ɗaya. Ni ba in san manzon Allah, na kaunace shi a dukkan wancan kai tafiyata, sai na kwaikwayi na manzon Allah, zamata, aure na, komai nawa duk na manzon Allah na kwaikwaya, sallan ma duk na manzon Allah ne. Kai ka duba inda muke sallah, ka ce kai makiya mu makiya manzon Allah ne kawai dan ba mu maulidi ba. Hujjan mu ka kamata ka lura da ita shine mu abinda muka sani, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, ku bi, kar ku yadda ku kirkiro, an gama muku komai. Sai na ga wani ya je ya karo a cikin addinin Allah, to dole in ce ba zan yi ba. In ka ce kuma in yi, sai ka kawo hujja. In ka ce ni da nace ba zan yi ba in kawo hujja, in ce baka san addini ba. Domin a ka'ida ta addini shine wanda ya tsaya yi tawakkufi shi ya bi manzon Allah. Akwai wayanda suke cewa na halatta maulidi a huɗu bata. Dan ina jin akwai wanda ya zo ya samu admin din namu jiya, Muhammadu, yake cewa wai da gaske ne? Wani ma ya ce a kunna masa ya ji huɗuban nan ya ji, wai da gaske ne ni na halatta maulidi? Ban halatta maulidi ba. Ai a farko ma na ce bid'a ne, ko kuma na faɗa na ce ba na yi, amma da na taɓa yi, amma yanzu ba zan taɓa yi ba, kuma ba na tare da yinta. Yinta kuma bid'a ce, kuma ba addini ba ce. Na faɗi wannan kuma ban faɗa ba? Wannan aƙida ta ce, ko da ka kashe ni haka nake. Maulidi bid'a ce kuma ba addini ba ce, kuma ba ta ma yi kama da addinin ba. An fahimta? Ko ba ta alaƙa da addinin kwata-kwata. Na faɗi wannan, ina fata an gane. Da haka in kana son ka tambaya mecece aƙida ta, to ni da ka tambaya. An gane? Yawwa, ni da ka tambaya. Da haka ni wannan aƙida ta ce, inda wani dai bayyana aƙidarsa baya jin tsoron kowa, haka ni ma nake bayyana aƙida na, bana tsoron kowa. Kuma alaƙa na da kai, ko kai wane ne, in na saba da kai dan gaya maka cewa ina da saɓani da kai. An fahimta? Kuma saɓanin da nake yi da mutum ina yi ne bisa ga abin da ya shafi ilimi, kuma ina yi ne a bisa ga Allah da manzansa. Ina fata mun fahimta. Don haka duk alaƙa na da mutum ba shi zai hana in yayi bid'a in ce bid'a ce ba. An fahimta? Domin al'amari ce ta amana, al'amari ce ta addini, ba taka ba. In taka ce sai mu yi da ni da kai, amma wannan na al'umma ne na duniya gabaki ɗaya. In akwai abin da kuma ba daidai ba ne, ba da mu bar ɗan ƙauye koma a matsayin cewa mu mun bar shi mun ci amanarsa ba. A'a, ƙarya ne, bid'a ce. An fahimta? Bid'a ce maulidi, bid'a ce, ba addini ba ce kwata-kwata, ba ta da alaƙa da addini. An fahimci wannan? Bid'a ce, bid'a ce, ba addini ba ce, ba addini ba ce. Abin da kuma ya faru a cikinta da ababen da suke faru a cikinta abin kunya ne, abin kunya ne. Domin dama duk abin da ba addini ba, ba ta da burki, sai tafi ƙarfin mai yi. Amma duk abin da addini ne, sai ka same ta da burki, domin Allah yake riƙe da ita, Allah yake riƙe da ita. In ka samu sallah tun da manzon Allah yake har zuwa yau, sallan nan da ka ganta raka'a huɗu ne, sai raka'a uku, sai raka'a biyu, da safe biyu, da rana dukkan huɗu ne, da daddare za a yi ɗaya uku, ɗaya huɗu. Haka take, ba ta taɓa canja ba. Kuma time ɗinta nan da aka sani tun zamanin annabi, yanda aka faɗa, akwai daruri, akwai muhtari, haka take har yau, ba ta canja ba, ko ba za ta canja ba. Duk tsiyar liman, in dai shi musulmi ne, sai dai in yayi sallan aljannu wanda ake yi wa aljannu na shirka na bokaye, amma in dai na musulunci ne, duk saɓaninmu sai mun samu sallan ɗaya ce. Aikin hajji ɗaya ce, ba za ta taɓa canja ba. Ko ba a taɓa cewa yau ranar aikin hajji an ɗaga ta an kai ta gobe ba, ba a taɓa ba. An fahimta? Ba a taɓa ba. Ba a taɓa cewa kuma yau an ga wata, kuma kowa duniya an yadda an ga watan, kuma a ce to yau saboda wani lalura mu ɗaga yin azumin nan sai gobe, yau a yi wani shagulgula, ba a taɓa ba, saboda addini ce. Amma duk abin da ba addini ba ce, to ba ta da burki, ba ta da komai, ba ta da rukunai, ba ta da mustahabbai, ba ta da wajibabbu. Mu a gunmu, mu muna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun yadda da kai, ko da ka haukace, ko da ka mutu, ko da ka rayu, kai kanka in ka ga idanunmu, kai ka san masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu abinda muka sani, soyayyen mu da manzon Allah tana iya sa mu mutu akan shi.
Kuma me ma son manzon Allah? Son manzon Allah kana neman ta shine ka je ka duba cikin Bukhari. Babban son manzon Allah shine ka ce kai musulmi ne. Wa zo da musuluncin? Kana kin shi ka ce kai musulmi? Kana kin shi ka ce kai musulmi ne? Yanzu dan na ƙi maulidi ka mu hukunci da cewa ni musulmi ba musulmi ba ne, ko ni arne, ko ni mushriki, ko maƙiyin manzon Allah, wanne kake, wanne ka zaba? Ko wanne ka zaba? In ban san sa dan ce ni musulmi ne, na san musuluncin ba ta hanyar sa ba. Ya za ka yi ka samu wanda annabi ya zo da addinin musuluncin kuma ya yadda da annabin? In bai yadda da annabin ba ya ce shi musulmi ne? To ya ce shi musulmi ne. Da ya ce shi musulmi ne, ya gwada mana cewa yana ƙaunan Allah kuma yana ƙaunan manzon Allah, domin ya yarda da annabin. Annabin ne zo ya ce wannan ita ce addinin Allah, sai ce na yarda. Ai ba shi kaɗai ya tallata addinin ba annabin, waɗanda suka tallata suna da yawa. Musailamatul Kazzab ma ya tallata nasa, Sajiya ta tallata nata, Kirista sun tallata nasu, Majusawa sun tallata nasu, Yahudawa sun tallata nasu. Kyamansu kake karɓa, sai ka karɓi na wanda kake ƙaunarsa, shine Annabi Muhammadu. Duk da haka sai kai sallah, duk ƙaunar manzon Allah ne, duk wanda ya sallah yana son manzon Allah. Sai kai azumi, duk wanda ya azumi yana son manzon Allah. Sai kai zakka, duk wanda ya zakka yana son manzon Allah. Sai ka bada naira 5 ɗinka aka gina masallaci, aka gina makaranta, ko kai wani aikin Allah, kana son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko to in baka son sa kai wannan, duk nayi wannan aikin gabaki ɗaya, ranan da aka zo za a yi maulidi sai in ce ina take a Qur'ani? Babu. Ina take hadisi? Babu. Ina take, ina take, ina take? Sai naga ana mun kame kame, ba a kawo gundarin hujja ba, duk kame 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 kame. Sai kuma na ƙi, sai ka ce min wannan maki manzo Allah ne. Kenan yanzu duk kai condemning din sallata, duk kai condemning din azumi na, duk kai condemning duk waɗannan a baki gabaki ɗaya. Ni ba in san manzon Allah, na kaunace shi a dukkan wancan. Kai tafiyata sai na kwaikwayi na manzon Allah, zamata, aure na, komai nawa duk na manzon Allah na kwaikwaya, sallan ma duk na manzon Allah ne. Kai ka duba inda muke sallah ka ce kai makiya mu makiya manzon Allah ne kawai dan ba mu maulidi ba. Hujjan mu ka kamata ka lura da ita shine mu abinda muka sani, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, ku bi kar ku yadda ku kirkiro, an gama muku komai. Sai na ga wani yaji ya karo a cikin addinin Allah, to dole in ce ba zan yi ba. In ka ce kuma in yi, sai ka kawo hujja. In ka ce ni da nace ba zan yi ba in kawo hujja, in ce baka san addini ba. Domin a ka'ida ta addini shine wanda ya tsaya ya tawakkufi shi ya bi manzon Allah, wanda ya ƙi yin tawakkufi ya ci gaba shine yanzu ake neman ya kawo hujja. Me dalili? Me ma'anan tawakkufi? Na ga wani abu za a yi shi a cikin addini, ni ko ban san shi ba. Musulunci abin da ya faɗa a hadithul qudsi ma manzon Allah ya rawaito, duk abin da ya ruɗe maka tawaqquf, ba haka bane? Sai ka kai burki. To na ga da ai wani abu, ban neme, na neme shi a Qur'ani, na neme shi a hadisi, ban gani ba, kuma sabo ne, sai in ce ba dan yi ba. Kai da ka zo da shi da ayi, zo mu yi, sai in ce a'a. Abinda annabi ya faɗa a hadisi, duk abin da ya ruɗe maka gaci a cikin arba'un hadisi, duk abin da ya rikice maka kai burki. Kuma mai ahalari ma ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi, ko bai halatta gare ka kai aikata wani aiki sai ka san mene. To ban san hukuncin Allah ba, to ai ban sani ba akai. Yanzu kai da ka zo da shi, ni na ce ba dan yi ba, kai ne zaka gamsar da ni in yi, ka kawo hujja. To na ƙi, sai ka ce kawo hujjan ƙin yinka. To ai ka ga mahaukaci ne kai. Ai kai da ka zo da shi, kai da ka kawo hujja. An fahimta? Kai da ka zo da shi, kai ne da ka kawo hujja. Kuma na ce ka kawo hujja, baka kawo ba, bida bida ne. Kai yanzu ababen da suka faru a cikin maulidin nan ba abin kunya bane ma in ka ce ma kai kana yi. Me bambancin ka da Kirista? Kirsimeti. Me bambancin ka da Kirsimeti? Ka faɗi bambancin ka da Kirsimeti. Wallahi abin da ya faru, ni jiya na ji haushi. Wasu matasa suka fita da gajeren wando, na rantse kayan ƴan ƙwallo wai za su fita maulidi. A nan ƙofar ina tsaye. Wani yayi anko da shi da budurwarsa 3 in 1 a nan wajen suka wuce. Abin da zai baka takaici, Abinda zai baka takaici, gwaggwar ta yi shigan ba kyau a nan ta wuce. Abinda zai baka takaici, a idona wasu suka wuce, wani ya riƙe hannun mace. Idan ƙarya nake, malam baban gida yana kallo, mai shagon nan muna tare da shi, kuma maulidi za su tafi. Wani irin soyayya ce wannan? Ni a idona na gani ya riƙe hannun ya mace. Wallahi wallahi na rantse da Allah, idon mu mai shagon nan, wannan baban gida, in ƙarya ne ya fito ya ce ƙarya ne, baya nan yanzu ko? To muna tsaye da shi. Wannan ka ce addini ne? Mai bambancin sarki Kirsimeti? Kuma sannan lokacin da ake wannan abun, wasu sun wuce, wasu tawaga, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina nawa cikin nan, wasu sun wuce, himar ɗinsu iya nan, nonon su yayi sloping, himar ɗin yayi sloping akan nonon su, dukkan abu su duwawunsu sun saka skirt sun matse shi. Duk inda suka kai, duk inda karuwa ta kai ga matse jikinta ta kira hankalin mutum, to wayannan ƴan sun yi. Duk yadda mace ta kai ga ta matsa jikinta don ta kira hankalin namiji, to sun yi, kuma walidi da su tafi. Ka gaya min wani son manzon Allah ne wannan? Mu yi shiru ka ce mun ci amana? Ni ban san ran da zan mutu Allah ya tambaye ni in na yi shiru ba. Akwai wanda ba himar din ba gelau. Kai ka taba jin an kaunaci annabi da matan bayan gari ma? In ce a nan jiya wani yake gaya min, yake cewa baba kai kake faɗa ko da wai muke taɗi ne jiya, yake cewa a wani dattijo muke hira da shi ya ziyarce ni a nan, ya ce wallahi akwai wanda shi in zai yi ma shi matan da magayun ma ya fi samun su a bayan gari, goron gayya ake kai musu ma, karuwai su fito a zo a rayu a kewaya don san manzon Allah. Kai annabi, kai ka san tsarkakeke ne fa. Ba alakan annabi da karuwa, ba alakan annabi da dan wiwi, ba alakan annabi da wanda bai sallah, ba alakan annabi da dan iska, ba annabi bai alaka da mai saba ma uwarsa, annabi bai alaka da barawo. Duk waɗannan gabaki ɗaya annabi ba ruwansa da su. Kai ka je ka kwaso kare da biri da jaki ka ce a zo a tafi san manzon Allah. Mai alakan annabi da datti? Kuma mai alakan musulunci da waƙan coci? Mai alakan musulunci da kwaikwayon arna? Annabi bai ce khaliful Yahuda ba, ku saba Yahuda ba? Ba a ce mana lakum dinukum waliya din ba, addinin ku daban, addinin su daban ba? Kuma ba a ce mana kwata-kwata mu addinin mu bai kama da wani addini ba? Ya aka yi wannan? Kai kanka kai ka san cewa a nan mun yi kama da su. In muka yi, wallahi mun yi kama da su. In fa ka ji magana ta, kai mun adalci, gaskiya nake faɗa, kuma ba na jin tsoron wani fa, ba da tsoron kowa, ba wanda kuma nake jin kunya. In dai ka ga na riƙe lasfika, na buɗe littafi ko na buɗe gaskiya, saƙon Allah nake faɗa, ban na jin kunyan kowa, ban na taka ma kowa burki, kuma duk wanda ya hauhe na murkusa shi. Domin addinin Allah ba abun wasa ba ne. Tunda Allah ya ce mu isar, to wallahi da mu isar. Duk dangantaka ta ƙare a wani abu, amma in dai akan addinin Allah ne, wallahi ƙarya mutum. Shine wannan, kowa ya fahimta. An gane? Addinin na Allah ne. Don haka Annabi Musa shi yasa ya fito gadaga ya fita ya faɗa gaskiya. Addini na Allah ne, shi yasa Annabi Ibrahim ya fito gadaga suka gwabza da ubansa. Ba ya doke doke ba. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Kuma uban ya ce masa dan jefe ka, ka nisance ni. Gashi a cikin suratul Maryam ko? Shi kuma ya ce to ni kuma dan nisance ku ɗin da abin da kuke bautawa kuma bayan Allah ta'ala, zan tafi inda zan bautawa Allah, amma gaskiyar magana kafirci kuke yi, gaskiyar magana abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ya gaya musu ce dan yi hijiran, amma abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ya tafiya sa. Tunda ya ce dai jefe shi, an gama, amma dai dan tafi din, amma tafiyan da dan yin, kar ka manta abin da kake yi ba daidai ba ne. Baba, mama, abin da kuke ba daidai ba ne. Kun koran ko to ku sani, in na zauna a cikin ku dan faɗi gaskiya, in na tafi kun jefe ni, kun kore ni, to ina ƙara gaya muku kalman ta ƙarshe, abin da kuke ba daidai ba ne. In ji addinin Allah ne haka ake yi. Balle kai ba wanda zai jefe ka, ba ka zauna kai ta faɗan gaskiya ba. Abin da ya faru ɗin nan, mai bambancin mu da Kirista? Shi fa san manzon Allah yana Bukhari, san manzon Allah yana Muslim, san manzon Allah yana sahihu Muslim.
Yana cikin Sunan Tirmidhi, Ibn Majah, Muwattan nan gabaki ɗaya duk ga sunan. To mu ba mu je mun ɗauko maganganun manzon Allah ba gabaki ɗaya, mu zo mu taru a titi, mata su zo su dinga rawa da duwayyensu, su dinga jujjuye duk gabaki ɗaya gaban kirjinsu. Mu Kirista ne? Ko Kirista ma suna yakan wannan a cikin coci. Kirista ma sun fara yakan wannan iskancin a cikin coci. Mu ɓata addinin mu gabaki ɗaya. To shi maulidi masu yin ta kashi uku ne, kashi huɗu ne. Na farko akwai wanda yake yi shi har ga Allah, shi yana yi don Allah ne. A tunaninsa wannan son manzan Allah ne kuma za ta kai shi aljanna. Domin gaya maka ba son manzan Allah ba ne. In dai son manzan Allah ne, kai ba kai kamata ka gano ba, annabi ya kamata ya gano da sahabbansa sun yi. Duk iskancin mutum ƙarya ne, wallahi ba su yi ba. Duk taurin kanka annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To ya aka yi ka bar maganan Imamu Malik? Duk abin da bai zama addini jiya ba, yau ba zai zama addini ba. Ya aka yi ka bar wannan? Kuma duk abin da bai gyara mutanen farko ba, to bai zai gyara mutanen yanzu ba. Baka bin Imam Malik din ne? Ba kai kake cewa kai dan malikiya ba ne? Kai malikiya ne akan komai, wannan kan kai ba malikiya ba ne ko? In dai ka yadda ka bi wannan, to maulidi ta tashi da duk abin da ake ba a zamanin manzo Allah ba a yau aka nisafta shi da addini. Ku bambanta kalman da nake faɗa. Akwai abin da ake yin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma amana akwai abin da ba a yin sa a zamanin manzo Allah sallam, yau ana yi addini, amana yau ana yi a matsayin addini. Akwai bambanci ma'ana abin da ake yin shi a yau addini da abin da ake yin shi a yau al'ada. Mu muna magana akan addini ne, domin wasu ba sa bambanta wannan, sai su gwara mana handset, carpet, wannan duka daina maganansu. Akwai abin da al'ada ne. Muna magana akan abin da addini ne. Ni na magana akan addini ne. In ka bambanta da ka fahimce ni. So dan Allah kowaye ya fahimta maganan da muke faɗa, muna son mu faɗi gaskiyar mu ne. Dan in muka yi shiru, to yau in na yi shiru, in na shiga na rami na, kai da ka cece ni, iyakaci abin da kai sallah, kuma ka zo ka ce Allah ya ji kana, sai Allah ya so, sai Allah kuma ya ce to an ji Allah ya ji kanshi, kun roƙa, amma Allah ya tuhume ne ce ka san gaskiya kai shiru, kai da ka cece ni. To ai babu wani kunya a cikinta. An fahimta? Yawwa. Dan haka a nan yanzu abin da nake so mutane su fahimta shine akwai wanda yake har ga Allah shi haka yake fahimta cewa aikin Allah yake, amma kuma bai fahimci cewa ba daidai ba ne. Na biyu, akwai wanda yake yi dan kawai 'yan mata. Akwai mai dan 'yan mata, shi wannan ba alaka da wani, shi bai ma san annabin ba, baya ma sallah, kawai dan 'yan mata yake yi. Akwai wanda yake dan zunzurutun kiɗa, shi ba wai san manzo Allah ba ne, shi kawai kiɗan nan ne kawai da ake yi da fito wanda ake yi ɗin nan sai ya fito, shi yana son shi dama akwai ɗan adam ɗin da yake ɗan alfahari ne, ɗan ashana ne, iya son ya fito ya ga an taru, shi ma ya shiga, wai dan a ƙirga shi a cikin wanda aka gan shi. To wani zai fita haka. Don haka ba alaƙan annabi a zuciyarsa. Yasa wasu matasa da suke gaya mun suka ce, malam kaga maulidin nan mu fa abu biyu ne ke kai mu. Nace me? Yace mata da kiɗa. Yace inda da a cire matan nan da kiɗan nan ba da ma mu je ba. Nace gaskiya ne. To kaga ba wai san annabi ne ya kai shi ba, kiɗa ne da mata. Na uku, akwai wanda shi yana yin maulidin ne ba wai dan annabi ba ne. Mutum ɗaya ne da na gaya maka wanda zaka je ya ce maka na farkon nan shine kawai da aka masa kyakkyawan tsammani. Amma akwai wanda yake na ƙarshe, ba na faɗi na uku ba, to ga na huɗu. Dalilin wasu da suke yin maulidi, bari ka ji, kar ka rage, kar ka ƙara, kar ka rage, kar ka ƙara, abin da suke dan neman kuɗi ne. In ba a samun kuɗi ma ba ruwansu da magana wani san annabi, je kai ta san annabinka, kuɗi ake in akwai shikenan. Akwai su ko babu? Abin da ake samu ne. Eh? Na biyar ka ƙara su, akwai ɓarayi. Akwai wanda yake zuwa san manzon Allah saboda sata. A wasu rana, a ranar suke samu ne freedom. Yanzu saboda Allah mu fitar da yanzu mu fitar da gaskiya mu faɗa wa kanmu. Mata da suke fita, ai shi ne ka haɗa shi dan dalilin dukkan mata ɗin. A lokacin da kai Allah ya sauƙaƙa. Akwai time ɗin da wallahi a ƙofar gidana na zo A case ɗin anan muka yi, na samu wasu suna zaune, Abu Sumayya kuturi da kuturi suna zaune, ta ɗaga himar ɗinta ta rataye anan, jeans ta saka. Yarinyar nan da na zo sai na je na kama su duka, har da telansu, na jawo su. Da na tambaye shi sai ce wai ƙanuwarsa ne. Na ce ko ƙanuwanka ne, yanda kuka zauna ɗin nan ba na jin ma ƙanuwarka da ku irin wannan zaman. Iya abin da ya gama ya ce wa muharramansa ce, ƙanuwarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai na lura na kalla, na ce ƙarya kake. Na ce to koya ne, he mun je ofis ɗinmu mu tabbatar, da mu kira uwarka, da mu kira ubanka, he mu tabbatar a wajen. Shikenan na sa su a gaba, na samu wani security mu, na ce sa su a gaba. Suna tafiya, ana tafiya, ana tafiya, har hida aka zo da sunan. Da aka zo aka kulle su, wallahi sai aka samu cewa binciken da muka yi da farko shine ɗaya na ukun sun tela ne, shi kuma wannan ɗin ya zo a auna wannan yarinyar ne a mata kayan uniform ɗin maulidi. Shopping ne kuma da su yi anko ne. Shi ya sayi yadin, shi ya sayi me, ya sayi me, ya sayi me, sun zo wajen telan ne. Ga kuma ɗan guntun yadin ma shafi a hannunta, an zo mata da shi, ya saya dan ya bata a hannunta ta tabbatar. Kuma akwai wani maganganu ba daɗi fa. To daga lokacin ina gaya maka muka tsare sosai, aka nemo uwar da ke shashasha ce da ta zo ta bi bayan ta ce aure da su yi, saboda ka san mace shashasha in dai da yi ma yarta wannan ɗan turmin zanin a dinga ɗan basu na kashewa naira ɗan 300 ya ishe ta. To tarbiyyar yanta ba da munta bane. Aka kira uban, aka kira kowa da kowa, ga sunan. To yanzu anan abin da zaka ɗauka shine uban ya ce shi tuntuntunin ya zama ya kira dukkan kowa ya ce kai wannan ka fita sha'anin yata, amma ya ƙi fita sha'aninta. Kaji suna haɗuwa a wani waje. Ni ba dan na gansu na kama ba, yasa ba a san ka gatsiya ka bari ko kai waye kawai mu kama ka. An fahimta? To wallahi tallahi haka aka zo aka yi ta bincike, ƙarshe abin da aka samu shine irin wannan. To yanzu mai Allahn ƴan mata da yawa da gayu suka musu wannan shafin ɗin, kuma shafin ɗin nan da suka yi fa ajiyan nan sai abin da ya faru. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To mu buɗe ƙofan tsiya da sunan san manzon Allah. Mu buɗe ƙofan tsiya da sunan san manzon Allah. Ko a wannan kai in aka ce maka ni ne na ƙirƙiro wannan hanyar da wannan ƙofan tsiyan ta buɗe, ni me zan ce wa Allah? Mu lura da irin gayun da muke tare da su mana. To muna roƙon Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Allah ya shiryar da waɗanda ba su shiryu ba. Allah ya sa mu tsaya a iya abinda Ƙur'ani da hadisi karantarwar manzon Allah ta zo da shi. Shi kuma son manzon Allah kwaikwayon karatunsa ne, karɓan dukkan abin da ya zo da shi ne. Kuma shi son manzon Allah ma asali a zuciya yake, ba a bayyana shi. Bayyanansa dole takan bayyana, kai kar ka tsaya ka bayyana, ka so annabin kawai, in dai ka ƙaunace shi to da ta bayyana da kanta. An fahimta? In dai ka ƙaunaci annabi sallallahu alaihi wasallam, kama kwantar da hankalinka, da ta bayyana da kanta. Da ta bayyana da kanta. Ina fata mun fahimta. Shi san manzon Allah tana bayyana ne fa a lokacin aure. Da aka ce to ni fa ina da annabi, ba fa zan yi wani abu ba sai na je na tambayi, sai na tambayi annabi. Annabi baya nan, to in tambayi Bukhari, in tambayi Muslim, in tambayi littattafan nan da duk suka zo da hadisan nan, in tambayi Qur'ani, in ban fahimta ba ga malamai ko karanta mun, annabi yayi aure, eh, dan Allah yayi aure, sai ka kwafa ka yi abinka. An fahimta? Da kai shika ka ce to ba dan yi shika ba sai na tambayi annabi, ina tambayi Allah da annabi yaya dan yi, sai ka yi. Wannan dukkan ka duba sahabbai haka suka yi. Mace ma da za ta aurar da yarta a zamanin manzo sallam, sai ta yi irin kora, gashin kanta duk ya kaɗe ƙurarrajen nan. To da suka kakkaɗe, to shikenan sai aka ce mata ke da ake aurar da yarki kuma gashi babu, to ai kanta gashin mijinta ma yafi nata ai. To yanzu ya kamata karki mata auren nan sai an je an haɗa da gashin doki, ai mata attachment, gashin ya ɗan ƙaru. Sai ta ce a'a, annabi na rayu ba zan yi ba, sai na tambayi hukuncin shi a gun manzon Allah. Sai ta tura ta ce a je a tambayi manzon Allah. Annabi ya ce la'ana Allahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima.
Annabi ya ce Allah ya tsine ma wanda ta ƙara gashi da wadda ta je a ƙarawa, da mai ƙarawan da ta wadda take kai kanta a ƙara ɗin, da wanda ake ƙarawa da wadda take ƙarawan, dukkan su Allah ya tsine musu albarka. Kaga ta san hukuncin Allah sai ta dakata. Shine kaunan annabin kawai. Ka nemi shari'arsa da karantarwarsa ka tsaya akai kai tawakkufi, shikenan ka huta. Kuna fahimta ku? Wannan fa shine addinin. Ka nemi yanzu wannan, ka je kafin ka yi riga ka ce yaya rigan annabi yake, sai ka yi. Shine son manzon Allah. Ka bar gemu saboda annabi na da gemu, ko kanka da zanko kai ka sa annabi na da gemu, to kai me yasa ka aske? Wai me yasa ka aske kuma kana son manzon Allah? A cikin ƴan zaga wanda zai ce maka zai yi maulidin ma, a cikin akwai wanda ya aske gemunsa. Ai ka saba manzon Allah, ina kaunansa? Ai law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce da gaske ne kaunarka da annabi, da kai masa da'a. Saboda wanda yake ƙauna ai yana kaunan wanda yana kwaikwayo, yana da'a ma wanda yake kaunarsa. Ko mace ce in ka aure ta, in dai tana son ka, da ka ga komai tana bin ka. Ba haka ba ne? Duk abin da kai da ko kai, me yasa manzo Allah ya ce almar'u ala dini khalilihi? Eh, fanzur ahadukum man yukhalil. Ai mutun yana kan addinin masoyinsa, kuma ɗayan ku ya duba ya ga da wade ƙauna, saboda kar kai ƙauna da wadda ƙarshe da ka zo ka lalace a ƙarƙashin sa, saboda in shi lalacece ne kai ma da ka lalace, saboda ƙaunarsa da kake zai sa ka aikata abin da yake kai. Ba haka ba ne? To ai shine abin da ake gudu din. Yanzu idan mace za ta yi ƙauna, ai ana nufin ta ƙaunaci wanda yake da siffan bin Allah, saboda in ta je ta kwaikwaye shi. Eh, to yanzu in ta ƙaunaci wanda yake ɓarawo ne, sai ta rufa masa asiri. Baka ga matan ɓarayi zunzurutun ƙaunan mijinsu, sun san ɓarawon ne, amma in polisa suka zo sai ta ce ya ta ɓoye shi gindin gado, ta ce ya fita, ko ta buɗe silin ya haura, ta kuma zo ta ce ya fita. Haka matan wanda suke cuwa-cuwa ko cin kuɗin mutane, in ka zo neman su a ƙofar gida ta ce baya nan, sai ta tabbata ta leƙa ta tabbatar waye tukuna ta ce gashi nan, ita ta ɓoye shi ai. Me yasa? Saboda ƙauna. To kai yanzu in kana ƙaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka dinga kwaikwayansa, idan ka a rufe. In kashi cin ta sunna ne, in ka ji annabi ya ci kashi, wallahi ka ci, saboda ƙaunansa. Ba haka ba ne? Duk abin da annabi za ka ji baka gudu sai ka yi. Ta haka shi wani abu da ba addini ba sai ka je ka kirkiro shi, sai ka kira shi da san annabi, sai tafi ƙarfinka. Kai mu abin da muka samu, akwai ruwaya daga iyayenmu, farko farkon maulidin nan da ta zo, 'yan firamare suka fara yin ta, 'yan boko, ana ɗan yinta, ana ɗan yinta sama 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 sama, sai ta zo ta fara shiga cikin wasu 'yan manya islamiyya, ana ɗan yi tun 19 wani abu 70 wani abu ɗin nan ko fiye da haka. To akwai wani kakanmu da aka zo masa da maganan, sai ya ce a'a, ba zai yi ba. Ya ce to ai wannan abu da kuka gan shi, sai ya siffanta ya ce kamar 'yar ƙanƙanuwar tartsatsin wuta ne na gaushi, sai a wurga ta a cikin auduga, da ta yi ta ci da kaɗan da kaɗan. Ya ce in ta tashi ta fara hayaƙi sai ta banki kowa. Na rantsi da Allah haka aka rawaito daga wani kakanmu. Kun fahimta? Shine Baba Ƙarami. Abin da ya faɗa kenan, Malam Baba Ƙarami, Allah ya ji kansa. An gane? Mahaifin ubana kenan. Ya faɗa abin da ya faɗa kenan. To tun da ya faɗi wannan magana yanzu bata bayyana ba. Ai karama ne na waliyai. Karama ne na waliyai. Ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Yace kaman ka ɗauki wata auduga ce ka wurga ta cikin mene? Ai ka ɗauki wani tartsatsin wuta ne ka wurga ta cikin auduga, za ta yi ta ci, za ta yi baka sani ba, tana ta ci, tana ta ci, sai kaga kaman alheri take. In ta zo ta banke ku da hayaki, sai ta ratsa ko ina. Yanzu ba hayakin bai zo ba? Ai to shine ai karama ne na waliyai. Ya faɗa tun tuntunin, tun muna nesa da hanji. Ba haka ba ne? Hato to ai shine abin da ake son mutane su dinga ganewa din. Duk abin da ba addini ba ne, to in fa ka fara shi yau, gobe sai tafi ƙarfinka. In ka mutu ma tafi ƙarfin wanda suke da ita. Barnan yau yafi na gobe, na gobe yafi na jibi, na bana yafi na baɗi, na baɗi sai yafi na baɗin baɗaɗa. Ai shi ne abin da ake gudu ɗin. Saboda hakan nan mu abin da muke kira ga al'umma musulmin mu gabaki ɗayan mu, mu dawo Qur'ani, mu dawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka bincika za mu samu abubuwa da yawa waɗanda Allah ya ce mu yi, manzon Allah ya ce mu yi, Amma wallahi har mu mutu ba da mu iya gamawa da su mu yi aikata ba. To mu da aka umurce mu da abubuwa da yawa ba mu isa mu yi ba har mu mutu, sai dai mu yi kaɗan. To ashe abin ya mana yawa kenan. To mu ba mu gama da wanda aka umurce mu ba, ya da mu kirkiro wani mu ƙara? Eh? Sahabbai har suka mutu, addau qalilan min kathir, sun yi kaɗan ne ba su yi da yawa ba. Cikin ababen da aka umarce su duk a cikin musulunci, in ka duba abubuwan da ke Qur'ani, akwai abin da har ka mutu ba za ka iya yi ba. Umurni umurni cikin hadisan manzo sallam har ka mutu ba kai saka yi su ba gabaki ɗaya. Ko da ka daina sana'ar ka, ka tsaya zallan wannan ne, wallahi sai ka bar wasu ka mutu. Kenan umurnin sun mana yawa, hannun ma sun mana yawa, duk abin da aka zo da su a cikin addinin sun mana yawa, ba za mu iya yin su gabaki ɗaya ba. Ok, to tun da ba mu iya gama na wa'annan da aka ɗaura mana ba, kai da baka gama abin da aka umurce ka a cikin Alƙur'ani da hadisi ba, ya aka yi ka ƙaro? To ai kaga yanzu kaman a sa maka to ne malmala uku, sai ka yi kanka kana kallo, bai wuce ka ci rabin malmala ba. Kuma sai ka ga wani zai wuce da malmalan tuwo duk gaba ki sai ka tashi a guje ka je ka sake sato malmala 10 ka zo ka zuba. Yaya? Allah ya ba mu sa'a. Ta Allah ya sa abin da muka faɗa daidai amfane mu. Wa nawaqiduhu, ko nan ne za mu tashi? Fasulun mene? Ai Allah, mun gama da wannan ko? Fasulun fil haidi za mu tashi? To Allah. To ya abin yawa haka? Ok, yaran ina jin sun je sun cire min alaman ne. Sun cire alaman ne. Kai Rabiu, ya kuka cire alama? A kar ka damuwa ba, riƙe naka kawai, insha Allah zan samu. To shikenan. Faslun fil haidi. Na ga wajen ma baba. Shikenan yanzu sha Allah ba komai. Faslun fil haidi, fasali akan al'ada. Haka ne? Faslun fil haidi, fasali akan mene? Birkin da nake so in muku kafin mu ci gaba. Wai ƴan maulidi arna ne ko musulmi? Musulmi ne ko arna? Ƴan uwanmu ne ko ba ƴan uwanmu ba ne? Ƴan uwanmu ne. Haka ne? Ƴan maulidi musulmai ne, ƴan maulidi ba arna ba ne, ƴan uwanmu ne. Muna son su, suna son mu. A wajen maulidin inda a ce wani arne dai zagi manzon Allah, da mu da ba mu je maulidin ba, ba mu da fahimtanta, da su duk gaba ɗaya dunkulewa da mu yi, wallahi mun kashe shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma a yanda suke a wajen maulidin, da mu ji wasu arna sun kai musu hari, billahi lazi mu na gidan sai mun je mun kare su. Haka ne ko ba haka ba? Da haka in ka taɓa ƴan maulidi ba musulmi ka taɓa ba, daga nan ba za mu bari ba. In muka ji suna maulidin sunnan, sai aka je arna sun je sun kai musu hari suna taɓa su, wallahi da mu je mu taɓa su su ma. Dan ba za mu bari a taɓa su ba, ba ƴan uwanmu ba ne? To ina son muku burki a nan. Kai dai bambancin fahimta ne, sun kawo wani abin da baya addini kuma ba addinin ba ne, shine muke warware musu. Ba haka ba ne? Amma dan ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne. Ina gaya muku almajirai na, ni ba mahaukaci ba ne. An fahimta? Yawwa, ɗan uwanka ne musulmi. Kawai yayi abin da bai kamata ba ne, muna ladabtar da shi ne. Duk ɗan maulidi ladabtar da shi muka yi, gyara maka zama muka yi. Ko ba haka ba ne? Yawwa, mun gyara ma zama ne.
Amma sai su kuma suna fahimtar kai in ka kyamci maulidi kai ba kuma sa annabi. Kuma wanda baya son annabi ai ba musulmi.
To kuskuren su ne su ma. In suka ce su kuma musamman zan Allah ba, sun kafirta mu. Sun kafirta mu. Shi ma wannan kalman muguwar kalma ne, ka dube mu ka ce ba musamman zan Allah, ka kafirta mu. Kuma alhali mu ba kafirai ba ne.
Kai ma da kake kai ba kafiri ba ne, mu ma ba kafiri ba ne. Kai ka fahimci wani abu ne, mu mun fahimci wani abu. Mu inda san annabi take daban, ka inda ka kirkiro san annabinka ba ta Qur'ani ba ta hadisi. Amma duk mun yi tarayya akan san wane? Manzon Allah. Wallahi ko kanka da zanko kai a matsayinka na Ahlus sunna, ko da sunan uwarka sunna sunna da sunsuna sunsuna, wallahi ba kai saka ce dan maulidi maki manzon Allah ba ne. Kai dai masoyin manzon Allah ne, amma bai san yadda ake son annabin ba. Eh? Mu ƴan adalci ne, mu ƴan adalci ne, ba ruwanmu. Yawwa, ba ruwanmu, kowaye ma ka gaya masa gaskiya. An fahimta? Karatu na ni bulalan kan hanya ni shaɗi babba shaɗi yaro. Ni Ahlus sunna ne, kuma in ta kama in zuga ma Ahlus sunna bulala, ko tsoho ne in zuga mai kawai ba ruwana. In yaro ne in zuga mai, kowaye Ahlus sunnan kansu na zuzzuga mai musu bulala. To wanda ma kowaye wanda muke da fahimta saɓani ma dan zuga musu, sai dai ba su yi abin zugawan ba. An fahimta? Yawwa, to shikenan. Faslun fil haidi, fasali akan al'ada. Me ya ce? To ya ce wan nisa'u mubtada'atun wa mu'tadatun wa hamil. To jama'a ku lura, ya kasa mata kashi huɗu. Kar ku dinga mantawa. Nakan zo in muku aya a wajen da aya ne. In kun ji na yi burki, to na yi aya, to ku lura akwai wani abin da nake son ku gane ku riƙe shi ne ilimin. An gane? To ya ce wan nisa'u, su mata sun kasu kashi uku. Mubtadi'atun, akwai wadda ta fara al'ada. Wa mu'tada, akwai wacce ta saba al'ada. Wa hamil, akwai wadda mai ciki ne. To mata sun kasu kashi uku. Kun san al'ada akwai wadda ta fara al'ada, akwai wadda ta saba yi mu'tada, akwai wadda kuma al'ada ita mai ciki ce. Shin tana al'ada ko ba ta al'ada? Saɓani ne na malamai ma aka samu akan wai mai ciki tana al'ada ko ba ta al'ada. Wa aktharul haidi lil mubtadi'a 15 yawman. To mafi tsawon lokaci da mace za ta ɗauka mai fara al'ada, mafi tsawon lokaci da za ta ɗauka shine kwana 15. Me ya kun fahimta? Ku saurari bayanin da nake yi. Mafi tsawon lokaci da mai fara al'ada za ta zauna ta yi ta jiransa kwana 15. Yanzu kan mace ba ta kan fara al'ada ba? An san wannan aiko? To da ta fara al'ada, ai kowace mata ta san kwanakin da take da al'ada aiko? Mu'tada kenan. Dama takan ce, wata takan ce sati guda ne, wata takan ce kwana 7. Majoratin matan duniya in ka tara su kwana 7, kwana 6 suka fi. Aglabin matan duniya 6, 7, 6, 7. Wata kuma ƙasa da haka 4, wata 3 ne ma, wata awa 1 ne ma, wata kuma ɗigo 1 za ta yi, shi ne al'adanta. Ɗigo 1 nan in ta yi shi kenan. Wata kuma kwana 5, wata kwana 10, wata kwana kaza, haka dai tsaka-tsaki. To yanzu mace yau ta fara al'ada, ta isa ta san kwana nawa ne? Ai ba ta sani ba. Yanzu ne fara, za ta jira ta ga kwana nawa zai mata ya ɗauke ko? To jima wanda za ta yi ta jira shi ɗin kwana 15. Shi ne malam abin da yake nufi. Kun gane? To barin tambaye ku, duk da bai kawo anan ba ne, ƙarin bayani. Wai daga yaushe mace ya kamata ta fara al'ada? Daga wani shekara? Wa alaikum salam. Daga shekara 9. Allah ya saka. Kun ji baba ya ce daga shekara 9. Akwai mai saba masa? An yadda? To dama mun sha faɗan wannan, na san ba matsala. Daga shekara 9 mace za ta iya fara al'ada. Ba kuma lallai fa shekara 9 ta yi ba, a'a, yana iya yiwuwa ka ga ‘yarka ‘yar shekara 9 ta yi jinin al'ada.
Kenan ta yi da wuri. An gane? Ƙasa da wannan ka kai ta asibiti. Ina fata mun fahimta. Da haka daga shekara 9 mace takan iya fara jinin al'ada. Taran nan za ta iya fara jinin al'ada. In ba ta fara a 9 ba, wata sai shekara 10. In ba ta yi a shekara 10 ba, to in ta je shekara 11, 12, 13, da wuya suke tsallake 14 ɗin nan. Face sai sun fara. In ta tsallake to kafin ta cika 15, insha Allah da ka ji ta fara al'ada. Zuwa 16. Tsakanin wannan mace mata haka suke fara al'ada. Ba sa wuce wa'annan tsaka-tsakin daga 9 zuwa 16. Sai sun yi jini cikin yardan Allah. Ya ka iya ganin yarka tana ta girma ta girma ba ta yi ba, to tana zuwa dai wa'annan lokacin za ga ta yi. Karka damu sau'inta sun yi ba ta yi ba, a'a ba matsala ba ne, za ta yi. To kuma wata za ta iya haurawa ma, halitta ne. Kuma akwai matan da kwata-kwata a duniya ba su al'ada, ba sa jini. Akwai wadda kuma duk lokacin da jinin ya zo, ba jinin ne zai zuba ba, zazzaɓi za ta yi, shi ne jinin al'adanta. Akwai wadda kuma a tafin hannunta take ganewa, sai ta kalli tafin hannunta kawai da ta ga yayi jau, yayi baki, to ta shiga cikin watan ta kenan. Da ta yi kwana kaza, to shikenan je ya ɗauke. Kwana 6 sai hannun ya dawo garau, a tafin hannunta ta gani.
Jini ba zai to batun sallah ba.
Ba dai zuba ba. Ba da ta yi sallanta. In dai jini bai zo ba, za ta yi sallanta. An gane? Dama ai asali samuwan jinin shi ne, to ba a same shi ba. An gane? Kuma ko da ya fito ta hannu, ai ba jinin al'ada ba ne. Ko ba ta wannan ya fito ba. An gane? Yawwa. Domin ai abin da ake buƙata, ai ma kharaja min sabilaini, duk abin da fito ta wannan kafa biyu din, wurin kashi da wajen fitsari, to shine abin da ake masa hukunci. To ba ta wajen ya fito ba. Shine wai mai hukuncin mutumin da ya aman kashi, alulansa tana nan ko ba ta nan? Eh? Aman kashi sunanta ba kashi ba, kai amai ne.
Bai kara alwala ba.
Haka kuma yanzu me hukuncin wanda yanzu ya sha kunu, yanda ka sha kunun nan haka ka tsula ta, da wani zai tara ma sai a zuwa masa ya sha ma bai sani bai sa ludayi, ta fito da siganta da komai amma baka sani ba, amma zuwa maka ma da ka sha ta da duminta. Yanzu me hukuncin ta? Yanzu me hukuncin wannan?
Amma ta fito ta gurin fitsari a babu alwala.
Ta fito ta wajen fitsarin. An gane ko? Fitansa ta wannan wajen kawai ya mai da shi najasa. An gane? Yawwa, shari'a kenan. Don haka mafi jima wanda za ta zauna ta yi ta jira shine kwana nawa? 15. Ina fata mun fahimta. To don haka a nan yanzu in mun lura, mai fara al'ada za ta zauna in ya ɗauke mata a kwana ɗaya, to sai ta tsaya ta ga yayi wannan karon. Karo na gaba za ta lura yanzu yau ta fara al'ada, sai ta riƙe kwanan wata. An gane? Sai kuma Allah ya kai mu wani wata, wannan kwanan shi ya dawo a wannan ranan. Yau 1 ga wata, watan 3 alal misali. To shikenan yanzu sai kuma watan 4, a watan 1 ga watan in ya sake zuwa, to kaga ya fara gwada mata wannan ne. Sai kuma ta lura da yanda ya zo ɗin nan, me ya kuna fahimta? Sai ta lura yanda ya zo ɗin nan ya yi kwanaki ɗaya ko ya yi kwanaki kaza, yanzu ma haka ya sake irin wancan. An fahimta? Kaga ya fara gwada mata haka zai dinga mata. An fahimta? To sai ta sake lura da na gaba. To daga ta yi wannan ta ɗan jera, to ya gwada mata ita mu'tada ce, ta shiga matsayin wadda ta saba, ta sanya yake mata. To.
To daga nan shine za ta fara ɗaukan hukuncin da za mu faɗa a yanzu. Walil mu'tadati, ga wadda ta saba al'ada, fa in tamada biha damu, idan jini ya ci gaba da zuba mata, zadat thalathata ayyamin, za ta ƙara kwana 3. Amma kun san wannan bayanin zai ja mu da yawa, ga kuma mun ɗan ja lokaci, ta iya yiwuwa mun shiga ciki ba za mu iya fita ba, domin kowane gaba in mun tsaya akwai bayani mai tsawo. Da mu tsaya a haka. An fahimta? Yawwa. Fa in tamada bi haddamu, idan har jini ya ci gaba da zuba mata bai tsaya ba, to zadat thalathata ayyamin, da ta ƙara kwana 3, ma lam tujawiz 15 yawman, muddin bata wuce kwana 15 ba. To kun ga nan yana buƙatar dukkan bayanai a kansa. An fahimta? Da kuma alhamil, mai ciki, shi ma dole sai mun kawo saɓanin malamai akan mai al'ada, a mai ciki, shin tana iya yin al'ada ma ko ba ta iya yi? Kun fahimta? Yawwa. So ba hali mu ɗaura, sai dai mu tsaya a haka, mun dai fara. An gane? Yawwa. Don dukka akwai saɓanin malamai. Shi kanshi wanda ta saba al'ada, ai ta san kwana nawa da ta yi, ba haka ba ne? To da ta san kwana nawa ne, yanzu sai ya zo ya ƙaru. To dole sai an fuskanci me ya ƙara shi ɗin, da wani fuska ya ƙaru, domin fuskokin ƙarin jini yana nan kashi-kashi, har kashi 3 ne. To sai mun lura, in wancan ne ga hukuncinsa, in wancan ne ga hukuncinsa, in wancan ne ga hukuncin shi. Ina fata mun fahimta. Haka kuma mai ciki, ai haka kuma wajen ƙarin ma akwai saɓani a kansa. Shin da ta ƙara kwana 3? A nan dai gashi an ce da ta ƙara kwana 3. A wani ƙaunin kuma ba za ta ƙara ba. To dole sai akwai ƙarin bayani. Sannan mai ciki ita kanta, saɓanin na malamai, wai mai ciki da ta iya ganin al'ada ko ba za ta iya ganin al'ada ba? Wasu sun ce eh za ta iya gani, wasu sun ce a'a ba za ta iya gani ba. Wanda suka ce za ta gani sun kawo dokoki tukunna sai ta cika kafin na a ce tukunna lalle wannan ne. So kun ga in Allah ya kai mu wani sati sai mu tashi ci gaba. Ina fata an gane. Ai kun manta ba kun manta ba, ai har an saka a gidan rediyo wancan lokacin da muka yi, mun warware wannan matsala ai ko? Kun tuna? Yawwa. To Malam Dauda na Albarka Rediyo, Allah ya saka musu da alkhairi. Lokacin yana matsayinsa na GM, amma yanzu kan ma duk da dai bana sun mana tsiya, mun dai yafe musu. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu. Idan mun yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya daidaita tsakaninmu gabaki ɗaya. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Wayanda suka mutu Allah ya ji kansu. Wayanda suke da rai kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.